Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina Maulana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda tambaya ta gabata, suna na Ahmad Musa Abdullahi, Executive Director na Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Katsina. Wanda ita wannan hukuma, hukuma ce jaririya sabuwa, wadda kamin wannan lokaci babu ita. An samar da ita a shekarar ta gabata, wato watan 12 na shekara ta 2023, kuma an ƙaddamar da ita a watan 1 na shekara ta 2024, wanda kamar yadda ka faɗa, babban aikin da ke gaban ita wannan hukuma yanzu shine ƙoƙarin sanar da al'umma cewa ta samu, akwai samuwarta, kuma akwai buƙatar cewa mutane su san da ita, kuma su san da zamanta, su san da aikinta, kuma su san da irin muhimmancin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa take da shi wajen ƙoƙarin magance matsaloli na zamantakewa tsakankanin al'ummar musulmi, musamman sha'anin fatara da talauci da rashin ayyukan yi. Wannan hukuma in ta samu amsuwa, ta samu fahimtuwa ga waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa suna da iko, masu hannu ne da shuni, suka fahimci cewa ita zakka wajibi ce daga cikin wajibai na musulunci, fila ce daga cikin filolin musulunci, ai ginshiƙi ce daga cikin manya-manyan ginshiƙan musulunci, cewa masu hali su fitar da wani abu daga cikin abin da Allah ya masu na rufin asiri, su bayar zuwa ga marasa hali don samun ɗaukar waɗansu nauye-nauye na buƙatunsu na yau da gobe. In aka yi haka, to sha'anin dukiya zai zagaya tsakanin mutane, wa za a samu so da ƙauna tsakanin mutane, za a samu jinƙai da tausayi tsakanin mutane, saboda mai shi na taimaka ma mara shi. Don haka ya zama wajibi mu miƙe mu jagororin hukumar mu sanar da mutane cewa ga ita hukumar ta samu, kuma ga ayyukanta, sannan kuma ga abin da ya kamata su su yi. To wannan shine kusan abin da ke wajibi na farko, insha Allah.
To malam, kalmomi ne guda biyu masu kamanceceniya da juna. Zakka, waƙafi. Me bambancin su?
Wanda ke bambancin su, ita zakka tana da ƙa'idoji da shari'a ta sa mata kamin a yi ta, amma waƙafi ba shi da wata ƙa'ida. Sadaka ce mutlaka ita waƙafi. Sannan bambanci na biyu, zakka sai ta kai wani matsayi ga waɗansu mutane na musamman, a wuri na musamman, a lokaci na musamman. Amma shi waƙafi ba shi da wuri, ba shi da lokaci, kuma kowane irin mutum zai iya yi. Zakka kamin a fidda ta ana son ta zamo kamar yadda yake ta kai nisaban kamilan, mulkan kamilan, haulan kamilan. A samu cikan nisabi, nisabin zakka, dukiyar ta isa yin zakka. Sannan kuma a samu dukiyar nan shekara ta zagayo a kanta. Sannan kuma a samu dukiyar nan mallaka ce, mulki ne na mai wannan dukiyar, ba wai tana can hannun bashi ba ko tana hannun ajiya ko wani wuri. Sannan zai zo ya fitar da kashi 1 bisa 40 na abin da Allah Ta'ala ya bashi, in kuɗi ne ko kuma in abin nan hatsi ne, kashi 1 bisa 10 wanda aka noma shi da ruwan sama, ko kashi 1 bisa 20 wanda aka noma shi da ruwan shayarwa na rani, ko in tumaki ne da awaki 120, ɗaya cikin 120, ko in raƙuma ne ɗaya cikin biyar a ba da akuya, ko in shanu ne tuturna cikin 30, da sauran yadda dai shari'a ta ce a fitar.
To kaga shi kan waƙafi sadaka ce da mutane za su ba da ɗan kuɗi, ko da yaro ɗan firamare a cikin kuɗin tarashi yana iya cewa ga ₦1 a saka cikin waƙafin marayu da za a biya masu kuɗin makaranta, ga naira ta 20 a sa a cikin waƙafin gina rijiya, ga naira ta 10 a sa cikin waƙafin gina masallaci ko gidan baƙi. To wannan sadakoki ne da ake sawa masu gudana da mutum zai ba da saboda ɗaukar nauyin waɗansu jinsin mutane da wato suke da buƙata ga 'yan uwa musulmi su taimake su akan wani hali da suke ciki da suka gaza yin kansu wannan abin.
Na'am.
Da aka yi waƙafi yake kala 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 kala. Akwai waƙaful ilmi wanda ake kafa gidauniya don ɗaukar nauyin marayu ko marasa hali a cikin makarantarsu. Akwai waƙaful sihi, waƙafi ne akan sha'anin kiwon lafiya, a ce gidauniya ce aka kafa saboda ɗaukar nauyin tsaffi masu manyan shekaru a asibiti, a sai masu maganin diabetes ko maganin hawan jini, ko kuwa a cikin waƙaful sifi a ce gashi nan waƙafi ne a taimakin marayu masu fama da sikila ko kaza. Wasu abubuwa da zai zamo wato ana sa gidauniya don ɗaukar nauyin waɗansu mutane suka gaza, mutane suna tara sadakoki a ciki, shine ma'anar waƙafi. Ko kuwa wani tashi ganga ganga ya gina makaranta ya ce ga ta nan waƙafi ce ga al'ummar musulmi, ko ya masallaci, ko ya rijiya, ko ya dasa itace, duka wannan shine ɓangaren waƙafi.
Na'am. To malam, ita mu dawo tun da kamar yadda muka samu da haske akan bambancin waɗannan abubuwa guda biyu. Shin misali ita zakka, ku ne za ku je ku nemo ko kuwa za a fitar a kawo muku ne?
To a ƙa'ida ita zakka a shari'ar musulunci ba a hita a je a nemo ta, wanda suka fidda ta za su fita su je su nemo inda za su kai ta. Kamar yadda ya ce maka, ita hukumar nan sabuwa ce. Da can kamin samu hukumar, masu hali suna da dama su hidda zakkarsu lokacin da suke so, yadda suke so, inda suke so, su ba wanda suke so. Amma yanzu tun da aka yi hukuma, to ya zama wajibi ga duk wanda zai fitar da zakka a masaba ta Malikiya ya raba wannan zakka ta shi uku, ya ɗauki kashi biyu ya fitar da ita da kanshi, ya ɗauki kashi ɗaya ya nemi inda hukumar zakka da waƙafi take ba su. Saboda me? Saboda shi in zai fitar zai ba wanda ya sani ne ko wanda ya san shi. Amma ita hukumar zakka kowa ya san da samuwarta kuma ta san kowa. Don haka aka ce da sa'il wal mahrum. Akwai wanda zai zo ya tambaya ya ce to ni ina da damuwa da Allah in akwai zakka a taimake ni in biya bashi, ina damuwa akwai zakka a taimake ni in ci abinci ko in je asibiti. Ko kuma wani shi ba zai tambaya ba amma an ga alama yana da buƙata sai a bashi. Don haka abin da kamar yadda na faɗa farko shine mu yi ƙoƙarin sanar da mutane samuwar hukumar, su kuma san haƙƙin da ya rataye kansu na in sun fitar da zakka lallai su kawo wani sashe na wannan zakka a bawa al'umma mabukata a kai.
Na'am. Akwai sa'i wanda mafi yawa masarauta ke naɗa shi, wanda kuma kamar yadda muke samun labari ana cewa shi ma haƙƙin shi ne na nemo zakka. Shin kuna da alaƙa da juna duk da a'a ita wannan hukuma sabuwa ce, ko ya aikin ku yake?
Gaskiya ne, muna da alaƙa sa'i. Bayan naɗa ni a matsayin shugaban hukumar zakka da waƙafi, akwai mai girma sa'in Katsina Alhaji Ahmadu na Huntuwa, lokacin yana jinya. Amma akwai ɗan shi magajin shi Alhaji Muntari Abba Sa'i, wanda shi ne yake matsayin magajin shi, babban ɗan shi. Mun yi magana da shi a lokacin ya ce yana da kwaɗayin ɗaukar aikin mahaifin shi in har Allah ya sa wani abu ya kasance ta Allah ta kasance akan mahaifin shi, to yana so lallai ya zama muna da cikakken alaƙa da shi wajen wannan babban aiki. Kuma haka ta faru, Allah ya mahaifin shi rasuwa, kuma mai martaba Sarkin Katsina ya bashi sa'i, ina ji abin da ya rage kawai a naɗa shi. Sa'in nan kuma tun kamin ma a yi naɗin har na tanaji waɗansu takardu da jaridu da mujallu da pamphlets da jawabai da littattafai wanda ya nema wajena, na kuma ba shi akan aikin sha'anin sa'i da tattara zakka da ilmantarwa akan wannan, wanda yanzu haka suna hannun shi.
Akwai sa'in Hausa, Alhaji Mustapha Bujara, shine sa'in wato mai martaba Sarkin Daura da Emirate Council na ɓangaren Daura wajen masarauta 24. Shi ma muna da alaƙa tun da ko taron da muka yi Talata da ta wuce tare da shi muka yi wannan taro. Dama can suna cikin irin wannan aiki na tattara zakka da kuma raba ta ga mabukata. To kaga wannan shi tsari ne na masarautu, wannan kuma tsari ne na hukumar jiha. Don haka mun riga mun haɗe wuri ɗaya, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi aikin tare insha Allah.
To malam, duk in abu in aka ce musamman ma'aikata ce, a jama'a za su yi tunanin cewa to ai lalle ƙila suna ne za a yi guda ɗaya, amma in an shiga tana da kashi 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 kashi. Ita ma nan ma'aikata kamar haka ne?
Haka yake, ma'aikata ce mai sunan zakka da waƙafi, amma in ka shigo cikinta yanzu an ɓangara ta sosai. Yanzu muna da kusan a ɓangare ya kai huɗu a cikinta, duk dai a ƙarƙashin zakka da waƙafi. Muna da manya-manyan daraktoci guda biyar. Akwai darakta collection, wanda shi ke da haƙƙi akan tattara zakkar da kuma tantance mutanen da suka isa su ba da zakka a faɗin jiha. Ana tara kodin masu hali daga ko'ina suke, ana tantancewa ɓangaren manoma, ɓangaren makiyaya, ɓangaren 'yan kasuwa. Sannan akwai director distribution, shi kuma director distribution shi ke kula da yadda za a raba zakkar. Sannan akwai director waƙaf, shi kuma shi ke kula da sha'anin waƙafi da abin da ya shafe shi. Waƙafin kamar yadda ce maka ya shi ma yanzu yana da branches. Akwai tree waƙaf, ɓangaren itace da dashe da sauransu. Akwai waƙafin sihi, kamar na gaya maka, waƙafi ne wanda ya shafi kiwon lafiya. Akwai waƙafu jauhar, waƙafi ne wanda ya shafi noma. Akwai waƙafu ilmi wanda ya shafi academic abu na sha'anin nemo scholarship da kuma bayar da ita ga buƙata da sauransu. Sannan kuma in ka tafi can ƙasa akwai director investment, wanda shi kuma ƙarƙashin waƙafin ne, in aka yi waƙafin a investing waƙafin da sauransu. To ɓangarora ne daban-daban da ake tafiyar da tafiyar, kuma kowane ɓangare yana nashi aiki daidai gwargwadon hali.
To ina ganin.